Hangen Dala ba shiga birni ba.
Bana jin cewa akwai wani daga cikin jami'in gwamnati mai tsoron Allah da zai kalli 'yan Najeriya ya ce an samu wani ci gaba ta kowace irin fuska.
Ni a wajena an samu nasara, na gaya maka sai ka zo kana samun shinkafa a 30,000 da wani abu.
Shi ɗan fansho bai san nawa ake biyansa ba, sai ciyo bashi ma na babu gaira babu dalili wanda tsohuwar gwamnatin Ganduje da ta rinka yi. Wannan abun mu gode wa Allah ne.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala, shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan, tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. A yayin da gwamnatin shugaban ƙasa Asiwaju Bola Tinubu ke cika shekaru 2 daidai kan karagar mulkin Najeriya, yanzu haka dai ɓangarori da dama na ci gaba da bayyana mabambantan ra'ayi kan yadda kamun ludayin shugaban ke wakana. Bangarorin dai da suka haɗar da janye tallafin man fetur da batun farashin dala Amurka da kuma tashin kayayyakin masarufi har ma da tarin basuka da gwamnatin ke cewa na daga cikin manyan batutuwa da al'ummar ƙasar ke ajiye ayar tambaya ga gwamnatin. Ko da dai cikin saƙon da ya aike wa al'ummar ƙasa, shugaba Tinubu ya jinjina musu kan yadda suka yi haƙuri da irin halin da suka shiga, musamman kan batun janye tallafin man fetur, wanda a cewarsa ya san akwai matakai masu tsauri da ya ɗauka da bai yi wa al'umma sauƙi ba, amma dai nan ba da jimawa ba 'yan ƙasar za su ga sauyin da suke fata. Tuni dai masana masu koke da muryar talaka suka fara ɗora gwamnatin askeli game da ci gaba ko akasin haka, kuma cikin masu ganin an samu ci gaba akwai batun tsarin demokaradiyya da kuma ɗorewar siyasa, kamar yadda Dakta Kabiru Sa'idu Sufi ke faɗi.
Karan farko a ƙasar nan an samu dimokuraɗiyya mai ɗorewa ba tare da ta samu tasgaro ga juyin mulki ko wani abu makamancin wannan kamar yadda aka fuskanta a baya ba. Duk da akwai ƙalubale, amma ana ta ƙoƙarin gyara ƙalubale ɗin tun daga lokacin da jamhuriya ta hudun ta zo har ya zuwa yanzu, ciki har da wannan shekaru biyun da ake murnar cika su. Daga ciki abin da zai nuna haka shine, alal misali, a ɗauki zaɓe daga 1999, aka duba dokokin zaɓe a wannan lokacin, ana ta sabunta su, ana ta gyara su, kuma ana ta ƙoƙarin inganta zaɓen. A duk da kullum akan ta ganin sauye-sauye, kuma sauyin yakan zo da ƙalubale, kuma aka ci gaba da samun ƙoƙarin gyara da suka akan harkar zaɓe, wanda shi zaɓe na ɗaya daga cikin abubuwan da suke nuna kawar dimokuraɗiyya, ko kuma yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke jigon ita dimokuraɗiyya ɗin. Haka yake a dukkanin sauran ɓangarori. In ka duba wato jam'iyyu a party politics kenan, za a ga shi ma ana ta samun sauye-sauye, mulki na juyawa a tsakanin jam'iyyu ɗin, sannan kuma a tsakanin shugabanni kala-kala a matakai da dama. Wannan ya nuna cewa duk lokacin da aka tunkari zaɓen, za ka ga abubuwa duka ƙasa ta ɗau ɗumi, ana ta sauye-sauyen maganganu, ana ta tsallake-tsallaken jam'iyyu, ana ta samun abubuwa da suke nuna cewa harkar dimokuraɗiyya ɗin, musamman a doron jam'iyyu ɗin, yana ƙara tabbata, yana inganta. A jam'iyyun kuma, duk da ƙalubalensu, su ma suna ta yin nasu a ɓangaren wajen ganin an ilmantar da al'umma, wajen ganin an yi ƙoƙarin ingantawa da kawo suka da ba doron dimokuraɗiyya da ƙoƙarin gyarawa da ɗora su kansu shugabanni akan gwadabe. Saboda haka za a iya cewa ta wannan fuskar ma da suka sauran fuskoki an yi nasara.
Dakta Kabiru Sa'idu Sufi kenan, masani kan harkokin siyasa a Najeriya, kuma da yake na daga cikin haƙƙin gwamnati na ta samar da tsaro da lafiya da dukkanin kayayyakin more rayuwa ga al'ummarta, ya sanya ɓangaren tattalin arziki ke zama ɓangaren da ya fi kowanne girma. Sakamakon shi ne abin tunƙaho na samar da waɗancan ayyuka. Farfesa Kabiru Isa ɗan da gona daga cikin masu nazartar tattalin arziki a duniya ya auna mana batun tattalin Arzikin a tsawon shekaru 2.
Idan ana so a gane wani irin ci gaba aka samu a kowane irin al'umma ne, da a yi tambayoyi guda uku. Ya ce a tambaya cewa me yake faruwa ga rashin aikin yi, me yake faruwa ga talauci, me kuma yake faruwa farashin kayayyaki. Ya ce to idan duk waɗannan suka yi ƙasa, to sai a ce an samu ci gaba a arzikin wannan ƙasa. To idan kuma aka ga cewa duk hauhawa suke yi, to kaga wannan ci baya aka samu game da tattalin arzikin wannan ƙasa ce ko jiha ne ko ƙaramar hukuma. A bayan shekara 5 shine sai ya ƙara abin da ake cewa dogaro da kai, independent, cewa shi ma a duba shi a haɗa da wancan guda uku. To abin da za a iya faɗa shine shi shugaban ƙasan yana gani yanzu yana sa wato tushe ne na inganta tattalin arziki. Na tabbata shi ma ba zai da tattalin arzikin Najeriya ya bunƙasa ba, sai dai kawai wasu makarrabansa za su yi ta maganganu iri-iri za su nuna kuma an samu cigaba. Amma shi kansa shugaban ƙasan abin da zai nuna maka inda na ce shine yana sa harsasai ne wanda za su kawo ci gaba mai ɗaurewa a ɗan shekaru da ake sa ran zai yi a nan gaba. To kaga in za ka yi adalci sai ka ce babu wani ci gaban kirki da aka samu a kan tattalin arzikin ƙasa, amma shugaban ya nuna cewa kuma yadda bayanansa suna nuna cewa ana sa harsasai na ci gaban tattalin arzikin ƙasa.
Farfesa Kabiru Isa ɗan da kenan, masani kan al'amuran tattalin arziki a Najeriya, kuma gabanin komawa fagen yadda 'yan siyasa ke nasa hangen game da cikar gwamnatin shekaru 2. Shin ko kwalliya ta biya kuɗin sabulu game da waɗanda suka yi zaɓe? Comrade Bello Basi Fagge ya auna batun sauke nauyin al'ummar ta fuskar tsaro da ma sauran al'amuran da ka iya kawo sauƙi ga rayuwar talakan Najeriya.
Babu shakka shugaba Tinubu kafin zuwansa karagar mulkin Najeriya ya ɗauki alƙawarruka iri-iri kala-kala, inganta tattalin arziki, tsaro da kuma gyara harkar ilimi. Idan ka ɗauki waɗannan abubuwan guda uku, bana jin cewa akwai wani manazarci a ƙasar nan a cikin shekara 2 da zai kalli fuskar 'yan Najeriya ya ce an samu wani tartibin ci gaba a cikin waɗannan al'amuran. Harkar tsaro sanin kowa ne, daga shigo gwamnatin shugaba Tinubu an samu sababbin ƙungiyoyin ta'addanci a arewa maso yammacin Najeriya, misali kamar Lakurawa da wata ƙungiya wai ita Mahamudawa da sauransu. Sannan in ka kalli yadda 'yan ta'adda a arewa maso yammacin Najeriya suke ci gaba cin karensu babu babbaka, ka kalli gabashin Najeriya irin Maiduguri, Yobe da sauransu, zaka ga cewa harkar Boko Haram ta dawo ɗanya. To ta fuskar tsaro bana jin cewa akwai wani daga cikin jami'in gwamnati mai tsoron Allah da zai kalli 'yan Najeriya ya ce an samu wani ci gaba. Idan ka dawo ka kalli tattalin arziki, san makal, saboda ɗan juma ne da ɗan jimme tsakanin harkar tsaro da tattalin arziki. Duk inda ka matsanta wa mutane da talauci da rashin tabbas a cikin rayuwa, dole ne ka tsince su a harkar ta'addanci da taɓarɓarewa harkar tsaro da sauransu da cin amana ƙasa. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da manazarta suke zargin cewa ya jefa da yawa daga cikin al'ummar Najeriya mummunan rashin tsaro, shine talauci da gwamnatin ta ƙirƙiro da janyewa 'yan Najeriya tallafi ta kowace irin fuska, wanda yana da alaƙa da karyewar tattalin arzikin ƙasar. To in ka kalli abin a zahiri, ba za ka iya cewa ta fuskar tattalin arziki an samu wani ci gaba ba. Ka dawo ka kalli harkar ilimi. Harkar ilimi, indirectly shugaba Tinubu ya janye tallafi da ya shafi ilimi ga baki ɗaya a ƙasar nan, shi yasa suka ƙirƙiro maganar bashi. Saboda haka ni dai a fahimta ta, idan ka ɗauki waɗannan abubuwan guda uku, babu wani ci gaba tartibi da zaka iya kallon ɗan Najeriya ka ce shugaba Tinubu ya kawo masa na ci gaba.
Comrade Bello Basi Fagge kenan da ke nazartar abin da kaje ya zo a ƙasar nan. To amma na furta hakan ne lokacin da mabiya APC ke faɗin gwamnatin na iya yin ta wajen kawo sauƙi ga al'ummar ƙasa, wanda sakataren yaɗa labaran jam'iyyar APC Kano Honorable Ahmad S. Aruwa ke cewa tabbas shugaba Tinubu ya zo da sabbin tsare-tsaren ci gaba ta kowane fanni.
Babban nasarar da shi Bola Ahmed Tinubu ya samu shine ka duba maganar tsaro a Najeriya an samu ci gaba. Kana maganan kashi 100, to akalla za ka ɗauki kashi 65 zuwansa ya yi ƙoƙari matuƙa da gaske. Za ka ce kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Dan ka duba abubuwa na yau da gobe, musamman akan ayyuka da yawa, wasu ayyukan ba za a san su ba saboda ita gwamnatin ba ta fitowa ta yayata abubuwan da take ta yi. Kuma gashi nan ana ci gaba da aiki na wannan hanya Abuja Kaduna zuwa Kano, yanzu an dawo bakin aiki ana ci gaba. Idan ka tashi daga Ɗanbatta zuwa Katsina zuwa Daura zuwa Niger, ana nan ana ta ci gaba da wannan manya-manyan ayyuka. Kuma yadda shi ya ɗora economy ɗin, wato tattalin arzikin Najeriya, ba wai sai an zauna an faɗa ba, ka je ga gidajen mai nan yanzu duk wani gidan mai da ka sani ma rage kuɗi yake. Kuma dama shine hasashen da shi shugaban ƙasa ya yi cewa man nan zai karye ne da kansa. Babbar illar da ake samu a Najeriya, gwamnoni ba sa magana, ba sa nuna irin abin da gwamnatin tarayya take ba su bin kuɗaɗe. Kawai mutum sai ya bige da aikin gada, ya bige da wasu ayyuka wadda baya zuwa jikin al'umma. Kullum abin da ake kallo mai shugaban ƙasa Tinubu yayi, kuma gwamnatin tarayya tana ta shigowa da kayan abincin nan. Da haka Bola Tinubu dole ne ka ɗaga masa tuta. Kuma ba za ka rufe wannan magana ba sai ka haɗa da shi shugaban tsaro, wato NSA kenan, Malam Nuhu Ribadu. Malam Nuhu Ribadu ya taka rawar gani. Abubuwan da ake yi akan 'yan ta'adda da abubuwan da ake aiki akan ɓata gari, wallahi tallahi ni ban taɓa ganin mutumin da aka ɗauko yake ƙoƙari akan abin da ya shafi harkar tsaro irin Malam Nuhu Ribadu ba. A summit ɗin da muka yi ma muka ce to mu mun amince Bola Tinubu ya ci gaba da mulki 2027 zuwa 2031. Wannan yana nuna maka cewa mutumin nan ya tsaya tsayin daka ne domin ya kawo ci gaba. Da haka ni a wajena an samu nasara, kuma shekara 2 ne daga nan zuwa shekara 4 na gaya maka sai ka zo kana samun shinkafa a 30,000 da wani abu.
Honorable Ahmad S. Aruwa kenan, sakataren yaɗa labaran jam'iyyar APC Kano. A nan kanan ma dai mabiya gwamnatin jam'iyyar NNPP na cewa tsawon shekaru 2 da gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf yayi ya sauke nauyin al'umma. Har ma mataimakinsa na musamman Honorable Alhajiji na Goda ke cewa gwamnan ya kafa tarihin da ya bambanta da saura.
Shekara 2 masu tarin albarka da ayyuka masu muhimmanci da ceto rayukan al'umma, musamman kansilolin Gandujiya da Ganduje ya kasa biyan su haƙoƙinsu. Mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Alhaji Abba Kabiru Yusuf, jiya ya saka kansilolin jihar Kano baki ɗayansu a cikin farin ciki da sururi. Muna gode wa Allah. Ayyukan titina, kunna fitilu a titi a tsakiyar birni da ƙauyuka, ayyukan asibitoci, gyara harkokin ruwa, harkar albashi, harkar biyan kuɗin 'yan fansho. Mai girma gwamnan jihar Kano ya biya sama da mutum 1000 sun tafi gurin ibada ta aikin haji. Wannan abun mu gode wa Allah ne. Mai girma gwamna da ake cewa Abba ka cika gwarzo, ni ne shaida. Samar da gidaje wanda aka ba wa al'umma don su zauna su tsira da iyalansu. Mai girma gwamnan jihar Kano ya yi ayyuka da yawa bila adadin wanda ba za su masaltu ba, wanda a baya sai dai mu ji zaƙin miya a makota. Lokacin da Ganduje yake gwamna, shi ɗan fansho bai san nawa ake biyan sa ba, ma'aikacin gwamnati bai san ranar biyan albashi ba. Ƙaruwar lahi sai ciyo bashi ma na babu gaira babu dalili wanda tsohuwar gwamnatin Ganduje da ta rinka yi. Amma gashi wannan abun mu gode wa Allah ne, abun mai farin ciki ne. Mu ci gaba da yi wa mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Alhaji Abba Kabiru Yusuf, addu'a. Ya ɗebi mutane masu amana, musamman kwamishinan mu na yaɗa labarai da kwamishinan ƙasa da Safiyo Abdul Jabbar Umar Garko da sakataren gwamnatin jihar Kano da muhimman mutane irin mu 'yan kishin ƙasa wanda muke taimakawa al'umma, muke taimakawa jihar Kano. Ba ma mai girma gwamna ba, ni kaina ma ɗan ƙarami zuwan mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabiru Yusuf, na ba da motoci, na ba da babura, na ba da kuɗi, na ba da shinkafa.
Ba wai iya sai Alhajiji na Goda ba, shi ma dai takwaransa Honorable Babban Alhaji Sagagi shigowa yi da godiya bisa biyan tsaffin kansiloli haƙoƙinsu da gwamnan ya yi a wannan Laraba.
Alkawarin da yake cewa zai yi a koda yaushe gashi yana cika alkawari, kuma muna gode wa Allah subhanahu wataala, gwamnanmu mai cika alkawari ne. Yau gashi kansiloli wanda Ganduje ya yi da su shekara 8 ya tafi bai biya su haƙunansu ba. Yau ga gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya biya su haƙunansu, kowa ya tafi a cikin farin ciki. Kuma an biya su lokacin da kuɗin zai amfane su. Ga dab da sallah, wani ba shi da abin yanka, wani ba shi da abin kayan, wani ba shi da abin da in ka gan su sai ka tausaya musu tsoratin su, saboda rayuwar ta zama wata iri. Yau gashi an ba su miliyoyin kuɗi, kowa ya je ya yi abin da ya kamata, ya taimaki kansa, ya taimaki iyalansa. Ku ci gaba da yi wa mai girma gwamnan jihar Kano addu'a. Kuma ba ta ya ce zai ɗau kuɗin nan ya biya don su dawo cikin jam'iyyar NNPP ba, ya ce haƙunansu ne shi yasa ya ba su. Yana da iko, yana da hurumi, yana da dama ya ƙi biya, ya ce ba zai biya ba dan bai zama masa dole ba, amma ya ɗauko ya biya su, ya ce ga haƙunan nan ya cancanta, ya kamata da biya. Abinda nake so da 'yan adawa, ko kuna so ko ba kwa so, Allah ya dasa gwamnan jihar Kano. Wannan so in tabbatar muku da yadda Allah sai ya maimaita gwamnatin jihar Kano ya yi 8 a wannan jihar tamu. Mu kuma muna birnin mai tsarki, muna Maka, muna addu'a duk inda ya kamata. Allah ya tsare shi, ya tsare Mutuncinsa, tsare addininsa, ya kare shi da karewarsa, kuma insha Allah gwamnan Kano zai ci gaba da aikin alheri a wajen dukkanin al'ummar jihar Kano da yadda Allah.
SA babban Alhaji Sagagi kenan, hadimin gwamnan Kano kan harkokin yaɗa labarai. A batun na taya murna da matashi Mubarak Dahir ƙauren mata ya shigo da nasa saƙon a madadin wakilin Kura Madobi da garin Malam Honorable Yusuf Umar Datti.
Shekarun da kowa shaida ne a cikinsu, gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ya shimfida aikace-aikacen raya ƙasa da ci gaban al'ummar jihar Kano. Gwamna Abba Kabir Yusuf ya gyara asibitocin jihar Kano, sannan ya zuzzuba magunguna a cikin waɗannan asibitocin da marasa lafiya ke sha kyauta, musamman masu ƙaramin ƙarfi. Ya inganta sha'anin ilimi ɓangaren gina sababbin ajujuwa da gyara waɗanda suka lalace. Sannan gwamna Abba Kabir Yusuf ya tura ɗalibai 'yan asalin jihar Kano ƙasashen waje sun ƙaro karatu, ya raba uniform da kujerun zaman ɗalibai a makarantun firamare da sakandare a faɗin jihar Kano, samar da titina, tulun kan hanya, ga kuma uwa uba samar da katafarun gadoji a Tal'udu da Ɗan Agundi domin rage cunkoson ababen hawa a cikin garin Kano, bayan ci gaba da ayyukan 55 kilometers. Waɗannan tarin aikace-aikace da gwamna yake yi su ne Honorable Yusuf Umar Dattu Kura yake kwaikwayon su. Sannan ina son amfani da wannan dama wajen mika saƙon jaje ga al'ummar ƙaramar hukumar Madobi waɗanda ibtila'in iska da ruwa mai ƙarfi ya faɗawa a satin da ya gabata. Saboda tausayi dangane da halin da waɗannan al'umma suka shiga, Honorable Yusuf Umar Dattu Kura ya gabatar da ƙuduri a zauren majalisar tarayya domin neman gwamnatin ƙasa ta kawo ɗaukin gaggawa domin rage muku raɗaɗi. Kuma nan ba da jimawa ba, tunda Honorable ya shiga wannan lamarin, za a ga abin da gwamnatin za ta yi. Dama irin wakilin da ake nema kenan, wanda zai jibinci al'amarin al'umma.
Honorable Mubarak Dahir ƙauren mata kenan, hadimi na musamman ga Honorable Yusuf Umar Datti. Shi ma dai matashi Ibrahim Hamas Flyover shigowa ya da tasa godiyar dangane da ayyukan raya ƙasa da gwamnan ke yi.
Kansilolinmu na 44 local government sun ji alert. Mai girma gwamna, Allah ya saka ma da alkhairi. Kaga dan siyasar da baya hangen wai ba jam'iyyar mu ɗaya ba, to wannan shine adalci. Sadaka ba za mu yi mamaki ba. Kaga mai titin ƙasa, mai titin sama. Mai girma gwamna, muna gode maka domin wannan sallah kansiloli an sakan musu walfaya, al'amura ya tafi dodar. Sai da haka gunaguni da kuke yi, mu mun san daman tutarka, mai girma gwamna, ita ce adalci, ita ce gaskiya. Domin tun da ka fito a ɗarika Kwankwasiya, Allah ya taimake mu ya shiga al'amuranka. Mai girma gwamna, kana tare da madugun ɗarika Kwankwasiya kuma kana mai biyayya salin alin. Sai da haka mu al'ummar jihar Kano muna gode maka, muna waldan waldan waldan, muna godiya. Kansilolin jihar Kano na 44 local government suna gaishe ka. 4 plus 4, idan da wanda kuma ya ga zai iya wani abu, mai girma gwamna ya gama komai, an saka wa wannan kansiloli kayan aiki. Ina matasan Najeriya, ina gode wa madugun ɗarika Kwankwasiya na duk duniya domin shukar da kai ta alkhairi na jihar Kano muna ganin ta. Daman mai girma zababben gwamnan jihar Kano mai kishi, mai gwagwarmaya yana maka. Sai da haka a zazzaga addu'a. Ina kwamishinan yada labarai Kwamar Ibrahim Abdullahi Waiya, a ƙara addu'o'i. Wannan jirgi da aka taɓa na mai girma gwamna, a saki addu'a sosai, sai da al'amura na walfaya talaka su ci gaba da ci da sha kamar yadda aka saka wa kansiloli tsofaffi. To sun ji alar mai girma gwamna, Allah da kai lafiya. Ina gode wa Kwamar Ibrahim Abdullahi Waiya tare da Jobe da baka laɓe baka inji. Ina ko ba al'amuranka, Allah ya ma albarka.
Kalaman na Ibrahim Hamas Flyover na zaman guda da na matashi Haruna ɗan baban nan Kibiya, da shi ma ke faɗin kwalliya na ci gaba da biyan kuɗin sabulu a tsarin Kwankwasiya.
Talaka suka kaɗa masa guri'a, don haka shi ma yanzu yake ƙoƙarin kyautata talakan jihar Kano, domin ya san sun fito sun bashi guri'a maza da mata. Don haka Abba Kabiru Yusuf, ci gaba da aiki. Yanzu muna miƙa godiyanmu ta musamman. Abba ka cika gwarzo, abban cika alkawari, abban babu tsilla-tsilla, abban babu yaudara. Don haka muke maka godiya. Ubangiji Allah ya raba ka da hajiya lafiya. Yanzu jiya jiyan nan ka biya tsofaffin kansuloli da wanda suka shafe ka da wanda ba su shafi gwamnatin ka ba da wanda suka yi a baya, duk ka zo ka biya su wannan hakkuna nasu, musamman 'yan 2014 da 'yan 2018. Wa'annan abubuwa da kai, Ubangiji Allah isaka maka da alkhairi. Abba, Abba ka cika gwarzo. In Allah da gwamna 4 plus 4 sai ya gama da izinin Ubangiji. Abba, ci gaba da yada abubuwan alkhairi a jihar Kano. Dole ko Dan adawa kana so ko ba ka so, Abba ba ruwansa da adawa. Adawa ƙara wa Abba karkashi take yi, ƙara nasara take ga Abba Kabiru Yusuf. Dan haka Abba ka cika gwarzo, Abba mai alkawari, ina za ka aiki, daga ina kake aiki. Da wannan nake so in yabawa jajirtaccen ciyaman na ƙaramar hukumar Bunkure MB Mahmud. Ubangiji Allah ya saka maka da alkhairi da irin wannan jajircewa da kake yi ta Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, da jajircewa da kake yi ta Abba Kabiru Yusuf, Your Excellency. Wa'annan yanzu muka san cewar Bunkure ta zama garau domin kana yin aikace-aikacen alkhairi. Ubangiji Allah ya saka maka da alkhairi, kai ma ci gaba da aiki, ka bujiro da aikin raya muradan mutanen ƙaramar hukumar Bunkure. Ubangiji Allah ya saka maka da alkhairi.
Haruna ɗan baban nan Kibiya kenan daga NNPP Kano ta Kudu, yankin da dattijo Sani Garka ɗan Batta ke cewa ya ɗauki saiti ƙarƙashin jagorancin wasu jigajigan jam'iyyar APC.
Dole in yaba wa gwanaye na guda uku. Na ɗaya, mai girma Abdulrahmanu Kawu Sumaila, mai dattawa, mai matasa, mai 'yan dangwale, damuna baki mugunta, Audu Rimi, fasu kowa ya samu. Abdulrahman Kawu Sumaila, sarkin Umfame, sarkin kudiri, sarkin turanci. Sai na biyu, mai girma Kabiru Alasan Rurin, mai dattawa, mai matasa, mai 'yan dangwale, damuna baki mugunta, Audu Rimi, fasu kowa ya samu. Kabiru Alasan Rurin, sarkin kudiri, sarkin turanci, sarkin kyautatawa 'yan jam'iyya, Kabiru Alasan Ririn. Sai na uku, mai girma Alasan Ado Doguwa, dambu mai hawa shida, mai dattawa, mai matasa, mai 'yan dangwale, damuna baki mugunta, Audugar Rimi, fasu kowa ya samu. Alasan Ado, kai taka kai ta mai kamun ƙarfi, wato jayin.
Baba.
Wa'annan yara guda uku, kowa same su ya samu, kowa ya rasa su ya yi rahi.
Ma baba, me ya kawo wannan batu?
Yawwa, yanzu ku zan gaya maka jarin ɗan siyasa jama'a, su ko wa'annan Allah ya hore musu jama'a, don haka in ka same su ka samu jama'a, in ka rasa su ka rasa jama'a.
Duk da Duk da ana ganin akwai waɗanda watakila ma sai an kai ga wani kadami kafin watakila zaɓen nasu ya zo ko da yaushe.
A'a, ba haka bane ba, na ga maka wannan kalmar da na faɗi, jarin ɗan siyasa jama'a, Kawu Sumaila Allah ba shi jama'a, Kabiru Alasan Lurin Allah ba shi jama'a, Alasan Ado Allah ba su jama'a, don haka kowa same su ya samu, kowa ya rasa su ya yi.
Sai dai kuma dattijo Sani Garka ɗan Batta na faɗin hakan ne lokacin da Honorable Abbas Abdullahi Dederi ke bayyana cewa suna da nasa hangen a wancan yanki na Kano ta Kudu dangane da batun kyautatawa al'umma daga shugaban majalisar dokokin jihar Kano.
Ina ƙara gode wa al'ummar Kano ta Kudu da irin tururuwar da suke yi a ofis ɗinmu na tafiyar Right Honorable Ismail Jibrin Falgore, da irin mubaya'a da suke yi kullum kwanan duniya. Muna ansa aƙalla mutum 100, 150, 200 a ofis ɗinmu na Kona Ɗangora. Ba abin da za mu ce da Allah sai godiya da irin wannan ansar tafiya da matasan Kano ta Kudu suka yi ta mai girma speaker. Don tafiyar nan matasa, mata, dattijai, kowa tafiyar nan ansar ta yake. Duk wanda ya an ce wannan ofis ɗin dan Right Honorable Ismail Jibrin Falgore aka buɗe shi, sai ka ga mutum ya anshi tafiya. Wannan yake ma ɗan jam'iyya adawa, wannan ma baya siyasa. Ni ina mai tabbatar ma mutanen da na ansa wannan ba ma ruwansu da siyasa, sun zo sun ce in dai tafiyar Right Honorable Ismail Jibrin Falgore ce za su yi ta 100%, kuma duk irin gudunmuwar da ake bayarwa za su bayar a cikin tafiyar Right Honorable Ismail Jibrin Falgore. Don haka muna ƙara kira da mai girma Right Honorable Ismail Jibrin Falgore da irin matasanmu da suke zuwa kullum kwanan duniya, na gaya musu saƙonsu in Allah yadda na shiga musu da saƙonsu, kuma ba da jimawa ba na gaya musu za a samu lokaci za ku zauna da su don kowa ya ji ta bakinka da irin koken da suke kawa da irin abubuwan da suke faɗa a kanka na alkhairi, ka ji da bakinka. Don haka ina ƙara jaddada ma wannan tafiya, Right Honorable Ismail Jibrin Falgore, ka fito ka yi mana takarar Kano ta Kudu, sakamakon kullum abin da matasanmu na Kano ta Kudu suke dubawa, kai ne asalin ɗan Kwankwasiya, kai ne tsatsan Kwankwasiya, kai ne wanne jagora ya yarda da kai, ya yarda da duk abin da ka ce za ka yi mishi.
Honorable Abbas Abdullahi daidai da kenan hadimi na musamman ga shugaban majalisar dokokin Kano. Shi kuwa Ibrahim Bala Osaka cewa yake ilimi shi ne ke zaman babban jigo a rayuwa. A don haka ya zama wajibi su ya ba wa Sanata Barau Jibrin.
Bisa ƙoƙarinsa da jajircewa irin tasa, cewar ɗan mai kar da ɗan mai yalo ya samu ilimi, ingantaccen ilimi. Yanzu ga misali, in kuka duba, shine ikawo Federal Polytechnic da ke garin Kabo. Ana cikin karatu ya sake shiga ya fita, sai da ya ga an maida ta university wanda ana digiri a cikin ta. Kai madalla da ai Jibril Maliya, Allah saka maka da alkhairi akan irin wannan jajircewa da ƙoƙari irin naka. Yanzu ga wani misali zan sake kawowa. Idan kuka duba FCE ɗin da ke Kano, ita kanta iyaka NCE ake yi a cikinta, amma Sanata Barau Jibrin Maliya sai da ya ƙoƙari yanzu ita kanta ana yin digiri a ciki, ta koma cikakken university. Wannan ma ba ƙaramin ƙoƙari ba ne. Ku duba ku gani Bello Maitama Sule ɗin da aka sa sunan university ɗin nan ta Kano, sai da suka je suka canja mata suna waɗannan masu baki da kunu ɗin. Amma Sanata Barau Jibrin Maliya da ƙoƙarin shugaban ƙasa ya shiga ya fita, sai da aka ga an da ainihin wannan suna nata na wannan bawan Allah wanda Allah ya rasuwa Maitama, wanda ainihin shine cikakken sunan da ya dace a gaya wannan university din, domin irin ƙoƙarin da ya hidima da ya a garin Kano da Najeriya baki ɗaya. Irin wannan ake so a ga ana yi. Saboda haka jama'a, mu ƙoƙarin da muke so a taya wannan bawan Allah Barau Jibril Ayil Maliya akan irin wannan ƙoƙari nasa, Allah Ubangiji ya bashi gwamnan Kano, Allah shiga al'amuransa.
Ibrahim Bala Osaka kenan na jam'iyyar APC. APC da Honorable Musa Ɗanzariya ke fayyace nagarta, musamman inganta rayuwar matasa da Honorable Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura ke yi.
Da ana samun 'yan siyasa irin su waɗanda in suka zo da buƙata ko al'umma suka sa hali suka ce su yi masu wani abu na buƙata a siyasance, Allah bai ba su ba, su dora daga inda suka tsaya. Kuma wannan shi nuna cewa shi AA Zaura manufofin da ya zo da su a siyasance da Allah ya ara masa dama shi zai dora kai. Mutumin nan bai samu dama ba duk da an yi zaɓe ga yanayin da aka tsinci kai, amma bai koma gefe guda ya yi bacci ba, ma'ana ya koma gefe guda irin 'yan bukatan nan a siyasance, sai buƙata ta zo ka dawo ka janyo mutane a ciki wanda zaka ba haƙuri ka ce an yi laifi. Amma AA Zaura sai ci gaba da tagomashi da tausaya wa talakawa marasa abin yi, sama masa abin yi. Aka fito da aruwa program wanda za a taimaki mutane irin suka ci cin iya Zaura abin da baka isa ka siye shi ba ko ka same shi, Allah subhanahu wataala ya ara maka dama ya baka. Abubuwa na tagomashi an bujiro da abubuwa limamai matasa. Sana abin burgiya shine in ka duba duk kwamitin da ya to da su a harkar takaransa suna nan tare da su daidai gwargwado, ana mu'amala kuma aka dubiya rashin lafiya, abubuwa na taimako za a taimaka. Eh, Zaura ya faɗa hannun shi faɗin jihar Kano gabaki ɗaya. Ka duba yanzu yanda aka bujiro da abubuwan nan na zancen hana shaye-shaye da faɗan daba. Abin nan ya zame wa jihar Kano alaƙaƙai, kuma abu ne wanda yake cike ake da damuwa da rashin jin daɗi. Amma wannan abu da bujiro da Zaura, wannan ya kamata a ce gwamnatin jihar Kano da gwamnatin tarayya kai da ma al'ummar jihar Kano da malamai da 'yan kasuwa a yaba masa, a kawo masa gudunmuwa duk da kamata kai. Gudunmuwar wannan shine ya Zaura a ƙashin kansa ya ɗauki wani ɓangare ya ce zai to da za a tare gabaki ɗaya gwamnati a mazauninta na uwa ta koyi da AA Zaura, a ɗauki mutane matasan nan a faɗaɗa abin nan, 'yan siyasa da suke cikin, 'yan kasuwa, malamai, kai duk masu ruwa da tsaki da wanda ke da wani hali da zai kawo wani abu a zo a yi wannan abu. To da izinin Allah wannan abin da ya Zaura ya zo zai taimaka al'umma kuma ya haska wa 'yan siyasa abin da ya kamata a yi, ba sai kana da buƙata ba ne za ka yi ko kuma ka samu buƙata.
Honorable Musa Ɗanzariya kenan hadimi na musamman ga Honorable Musa Iliyasu Kwankwaso. Kuma gabanin mi sallama a madadin wannan teburi, muna taya murna ga Salisu SP Sani Mai Nagge bisa auren yarsa da zai yi a wannan Juma'a da misalin ƙarfe 2:30 na rana a sabon titi gidan kankara, wanda kuma da haka shirin hangen dalana wannan lokaci ya kammala. A madadin jagora kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim ya kasai, Ahmad Rabiu Ja'en da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.